Manya-manyan dalilai suna nan, amma manya-manyan dalilai ba dalilai ba ne. Ok? Bari in soma daki-daki. Yawanci za su ce maka, iyayena sun ki kulawa da ni. Tunda an yashe ni, shi ya zama dalilin da na shiga shaye-shaye. Wancan dalili hujjan hujja ne? In ka ce a'a, abokane su suka zama dalili da ya sa ka soma shaye-shaye, wannan hujjan abokanan dalilin dalili ne? Zan iya nanata su, suna nan da yawa, amma duka waɗannan hujjojin ba hujja ne wanda za mu iya riƙewa ya taimake mu ba. Abin da na gane da rayuwa shine Allah ya yi ka ko ya yi ni, ya ba ni zaɓi in zaɓa abin da nake so in yi, amma cikin zaɓin nan akwai shari'a. Am I correct? So duk abin da ka zaɓa, dama ne da Allah ya baka domin ya yi ka a kimansa. So da ya baka daman nan, ba ya baka ne kawai ba fa, zaɓi sonka. In ka zaɓa, ka san dai yau zuwa gobe da lokacin da zai zo, za a tambaye ka. Ko ya zo yanzu ko ka mutu yanzu, za a tambaye ka lokacin da aka baka nan menene ka yi da shi. Kamar yadda aka gabatar da ni daga farko, sunana Musa Bulus Agom. Ni ne nake wakiltar shi kwamandan nan da yake yaki da muggan ƙwaya mai suna Idris Abubakar Ahmed. As far as yaki da muggan ƙwaya ake magana, shi ne aka ba shi ikon duk inda damuwan nan take a Kano yana hannunsa. So ni na zo in wakilce shi, kuma an bani taken abin da zan yi magana a kai shi ne manya-manyan dalilai da suke sa mutane suke faɗa a cikin shaye-shaye. Muna tare? Okay. Now, dalilai suna nan da yawa. Ɗan makaranta kuna, muna tare? Hausa na, is it very clear to you? Mu yi Hausan ko Turanci? Okay. So samu da Turanci ne don kuna makaranta ko? Aha, shi ne official language, amma Hausa ma official language ne. Haka ne? Aha, so za mu iya haɗa biyun muna tafiya. Ko? Okay. Manya-manyan dalilai suna nan, amma manya-manyan dalilai ba dalilai ba ne. Okay? Bari in soma daki-daki. Yawanci za su ce maka, iyayena sun ki kulawa da ni. Tunda an yashe ni, shi ya zama dalilin da na shiga shaye-shaye. Wancan dalili hujjan hujja ne? In ka ce a'a, abokane su suka zama dalili da ya sa ka soma shaye-shaye, wannan hujjan abokanan dalilin dalili ne? Zan iya nanata su, suna nan da yawa, amma duka waɗannan hujjojin ba hujja ne wanda za mu iya riƙewa ya taimake mu ba. Abin da na gane da rayuwa shine Allah ya yi ka ko ya yi ni, ya ba ni zaɓi in zaɓa abin da nake so in yi, amma cikin zaɓin nan akwai shari'a. Am I correct? So duk abin da ka zaɓa, Dama ne da Allah ya baka domin ya yi ka a kimansa. So da ya baka daman nan, ba ya baka ne kawai ba fa, zaɓi sonka. In ka zaba, ka san dai yau zuwa gobe da lokacin da zai zo, za a tambaye ka. Ko ya zo yanzu ko ka mutu yanzu, za a tambaye ka lokacin da aka baka nan menene ka yi da shi. Me ka yi shi a ibada na Ubangiji, ko kuma ka yi shi a harkan abin da ka zaba na rayuwa? Muna tare? Fine. So ga ɗan makaranta, ya je makaranta don menene? Karatu. Me yasa ya je makarantan? Don ya nemi ilimi ko? Very good. Ai zaɓe ya yi ko? Inda ba haka ba da yana wani guri yana wasansa, ko ba haka ba? Amma da ya ga muhimmancin makaranta, sai ce a kai ni makaranta. Iyaye kuma suka ɗau himma cewan mu za mu biya kuɗin makarantar, don makarantar ma ba kyauta take ba. Haka ne? So kaga duk abin da ka samu kanka kake har ka biya kuɗi, ka so abun ne. Haka nan wanda zai ɗauki kuɗi ya je siyi wiwi, ya je siya abin da yake so, ya shiga maye, ya so ta ne ko? Amma gurin jan kunnen shine ba zai haifi ɗa mai ido ba. Idan ka zabi shan wiwi da shaye-shaye, ba zai haifi ɗa mai ido. Abin da nake nufi da ɗa mai ido shine ba zai taimaki rayuwanka ba, kuma ba zai inganta rayuwanka ba, balantama al'umma. Domin ku da aka kai ku makaranta, ana so ne ku samo ilimi don ku zama da amfani ga rayuwanku da kuma iyayenku da kuma yankinku da local government ɗinku da state ɗinku da kuma jiha, I mean, Najeriya gabaki ɗaya. Haka ne? Addini ma ta yi magana, ta yi faɗa, ta ce kar a yi. To idan tana da amfani da ba za a zo haka ba. Sai sa aka zo yau na musamman aka kira mata mafi yawa da maza a zo a faɗakar da ku, tunda an san ku ba ku soma ba. Kuma ba za ku yarda ku bar wani ya yaudare ku ba, ba za ku yarda wani ya rinjaye ku ba. Haka ne? Idan kuka yarda kun shiga hanyar ɓata, wato in kun tafi, kun tafi kenan. Dawowa sai dai ikon Allah. Muna tare? Shi yasa malaman makaranta su ma suke himma, ilimin da Allah ya ba su, su ma suke ƙoƙarin su ba ku, don ku ku zama malaman gobe ko kuma manyan gobe. So idan ba ku tsaya kun karɓi ilimin, kun ga amfanin ilimin da gaske ba, kuka tsaya da gaske ba, wani zai zo ya yaudara. Bayan ka wahala, ka yi shekara 6 na firamare, 6 na secondary, ko? Yanzu kuna secondary ne ai. To har yanzu yaudaran bata tsaya nan ba, sai ka shiga university, 'yan yaudara manya suna nan. So kaga yaƙi ne wanda ba yau ne aka yi maka shi kenan ka bari ka manta ba. Dole ka kudura a zuciyarka kamar addini ne, ka sa shi cewa wannan abun ba abin yi ba, saboda haka me na sa a gaba? Ina so in zama mutum, ina so in zama mutumin da zan kara in zama da amfani, yadda mutane za su amfana, ta dalilina za su amfana. In ilimin ne, za su amfana. In kiwon lafiyan ne, za su amfana. Kuna ji na? Domin bayan makaranta akwai abin da dole za ka zaba da za ka dinga yi da zai zama maka hanyar samu. To idan baka tsaya ka jajirce ba, ba yadda za ka yi ka zama wannan abin da kake so ka zama. Muna tare? Aha. So you must choose, which one do you want? What do I want to become?
And when I become, how will people benefit from me? Because that is the purpose of your staying here on earth, to add value. So if you are not adding value, what are you? Useless. You must be seen adding value to life. And when you add, you can't add value to somebody when you cannot add value to yourself. So it first starts with you. Adding value to yourself, somebody will see and then would want to tap from that same value that you have added to yourself. So by extension, you start extending it to other people gradually, and you become like the governor of Kano State that is adding value to his community. Are we together? So if you are aspiring to become that, then so much is expected. You must deny yourself. You must discipline yourself. Are we together? Aha. Sai ka yi ma kanka faɗa, ka bi abin da iyaye suka ce, shi yasa ake faɗa. Na biye, kun san shekarunku nan bisa ga taken da aka sa adolescent ko? Wato yaran da suke daga shekara 10 zuwa 20 ko da biyar ko haka ne? Kamar yadda na faɗa na ce daidai wannan gaban da kuke kuruciya yana nan tare da ku. Kuna ji daidai kuke da malamanku, kuna ji daidai kuke da kowa, kuna ji za ku iya yi, to za ku iya yi, amma da amma. Shi yasa malamai suke karantarwa, shi yasa iyaye suke muku faɗa, shi yasa duk shugabanni suke nan. Don menene? Kar ka yi kuskure. Domin a cikin tafiya ko yanzu ka kama hanya akwai alamun za ka yin kuskure, amma sai ka yi taka tsantsan. Haka ne? So in baka yi taka tsantsan ba, inda kake so ka je ba za ka isa ba. Kuma akwai hadarori suna nan a hanya, baka sani ba, ka sani ba shi ne ba. To abin da ka zaba shi zai taimaka, kuma addu'o'in da muke yi sai Allah ya kawo ɗauki a kai. Sai ka ga ka isa inda kake so ka isa, mutane su dinga mamaki ya aka yi ka kai gurin. Domin me? Ka yi taka tsantsan, ka kiyaye abin da aka ce ka kiyaye, ka kiyaye abin da aka ce kar ka yi, ka baka yi ba, ko ba haka ba? Eh, sai sa malaman addinai suna nan su ma suna fadakarwa. Duk magana ɗaya ne, magana shine ka yi tafiya ba tare da an samu kuskure ba, ka kai inda za ka je. So masu magana suka ce amfanin ilimi aiki da shi. Idan ka koya ka iya, baka iya amfani da shi ba, to har yanzu kan yi amfani da kalman a ce wai daidai kake da jaki, ko haka ne? Kana da ilimin baka yi amfani da ita ba, sai a ce wai ba bambanci da kai da jaki. Akwai wanda zai so ya zama haka? Kowa nan bukatansa a ce shi ne, sai an zo an tambaya, ko kuma shi yake da halin yawaitarwa. To ba za ka iya yawaitarwa ba sai ka tsaya da gaske. Abin da za su yaudare ka suna nan kusa da kai, ba su da nesa da kai. Kuma ikon Allah, yayin da damuwa zo, maganin damuwa yana nan kusa da kai, baya da nesa da kai. Amma idanun sanin cewan solution ɗin yana kusa da kai shine matsala. To ilimi ne za ta taimaka. Sannan shaye-shaye ba zai barka ba idan ka tsaya kana shaye-shaye, ba zai barka ba, don sauya tunani, sauye azanci, sauya hankali yake yi. Sannan kuma ga mantuwa. To kaga ɗan makaranta bai kamata a ce ka haɗa kanka da wannan harka ba. Ya za ka yi ka yi karatu ya zama da amfani har ka zama mutumin da ake ji da shi, kuma ga mantuwa? Ya za ka ci ma exam ɗin in ba sata ba? Muna tare? Kuma dole ne ka yi amfani da ilimin. To lokacin da za a so ka yawaitar da ita ilimin, Ka manta, so ya za ka yi zama da amfani? Kaga iyaye kuma sai zamana suna aikin banza, wai zanen baya ko? Sun kashe kuɗi, amma ba su ganta a kasa ba. Ka dawo da gida an tambaye ka, me ka koya? Nuna mana mu baka abin da za ka je ka yi, ka je can kuma ka je ka tafka musu. An dawo gidan jiya, wai noman goje. Gidan jiya noman goje, abin da ake gudu shine aka dawo a kai. Muna tare? Duk maganan da za a faɗa a nan, kowa ya tsaya ya ɗauka. Ku 'yan makaranta, ku ne target. A faɗakar da ku, ku gane. Iyaye sun sani, in ma sun yi kuskure sun sani, su ƙoƙarin gyara nasu suke yi. Ku ne ba a so ku yi kuskuren da mu muka yi. Kuna ji na? Aha. Na san yayin da wannan bitan yake tafiya, kowa yana sanin nashi kuskuren. Idan inda ka san naka kuskuren, sai ka yi ƙoƙari ka gyara inda naka kuskuren yake. Are we together? Wani zai ce maka talauci, ai talauci ba hauka ba ne. Haka ne? The fact that yau talauci tana kusa da kai, akwai abin da ake so ka sani. Domin in aka baka arzikin ba tare da ka gane yadda za ka yi maganin talaucin ba, to arzikin ma ba za ta zama ma da amfani ba. So sai ka san yaya za ka yi kake managing talauci, yayin da arziki ya zo za ka iya adana ta. So in baka iya adana talauci ba, ba za ka iya adana arziki ba. Shi yasa aka ce wanda aka bashi kaɗan bai iya amfani da ita ba, so ko an bashi mai yawan ma ba zai iya adana ta ba. I don't know whether I'm communicating. So start with the small, manage what you have. As you grow, you'll be able to manage the big. If you can't manage small, you can't manage big. Are we together? ‘Yan makaranta, akwai wanda ya taɓa riƙe 100,000? Babu. Ko ba ta da wuyan kashewa fa. Okay. So yanzu na ɗauki 100,000 na baku, tunda ba ku taɓa ganin ta ba ko ba ku taɓa riƙe ta ba a matsayin naka ba. Na ɗauka na baki yanzu, na manna miki hauka. Gaskiyan kenan fa. Domin baki taɓa adana su ba. Kuma an zo ka nawa ne, baba ma ba ta da iko, baba ma ba da iko. Sai hauka. Yes. Hauka sai shigo. Menene haukan? Ba wai za ka zare ba tare da ka san ka zare ba. Domin da zaran kuɗin suka shiga za ce, "Ehen, to budget ɗina ya canja fa, yanzu mu ma mun yi kuɗi, ina ne abokanan da da baka san su ba za ka so ka san su yanzu. Inda da baka je ba za ka so ka je yanzu." To shine zaren kan haukan kenan ta soma. To a garin bibiya ko kuma so ka je inda za ka je don kana da arzikin ka je, shine zai sa ka ka haɗu da wanda za su yaudare ka. Because su suna ganin ka money means road ko? Ka zo da kuɗin, amma kai yadda kake kashe suna, "Wannan ma bai san yadda zai kashe kuɗin ba. Bari mu nuna mar yadda ake kashe da wuri." Shine za a soma, to ai in kana da kuɗi ga abin da ake yi don a mori kuɗin. Ka ɗan zauna ana ɗan sipping ko ana shan shisha, ana busawa, ana ɗan hira, ana gaya karya da gaskiya, suna tafiya tare. To a cikin haka in santi ta kwashe ka ko ta kwashe ki, shikenan. Santi ta ɗebi mutum. So dawo da kai shine wahalar. Dawowa da mutum baya shine matsala. Da zaran santsi ta kwashi mutum. Kun ga na tashi, bai kamata in tashi yanzu ba, wata rigima ne, kamar wani ne muke ƙoƙarin mu rabaito shi. An zo an saka shi, sai ya zille.